Shin me ke faruwa a TikTok bayan kama 'yan mata a Kebbi? G-Fresh ya ce ba zai iya rabuwa da Sadiya Haruna ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan ƙwara uku. Ciki dai hadda Ahmad Ilyasu Abdulmumin Tantiri, inda dai ya fito shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda daga nan dai muka ƙara garzayawa ko kuma dai muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Fulde Gombe, inda dai ita ma dai haka zalika ta tofa albarkacin bakinta. Daga ƙarshe dai muka hango babban su kuma ƙaramin su kuma babban su, wato Shagari Shagi, inda ya fito shi ma dai ya tofa albarkacin bakinsa, sannan ya ja wa 'yan masana'antar TikTok mata kunne da su daina yin turanci in za su yi bidiyo. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau ina da tambayoyi, sannan kuma ina miko saƙon jaje ga iyayen yaran da aka shiga aka sace a makaranta, wato 'yan matan Kebbi kenan. Tambayoyi na shine akan 'yan siyasa. Ina tsaron nan da kuka ce za ku ba mu in muka zaɓe ku? Menene amfanin wannan wanda ɗalibai suna cikin makaranta za a je a sace su, za a je a yi kidnapping ɗinsu har a kashe malami? Ya za mu yi mu kuma? Duk wanda yake tunanin cewa shi ba shi aka yi wa ba, to fa zai iya zuwa gare ka, zai iya zuwa ga ɗan uwanka. To ina tsaron yake? Sai ku zo ku ce a zaɓe ku za ku ba mu tsaro, a zaɓe ku za ku yi mana kaza, me kuka mana? Yanzu kenan ba daman mutum kenan ya fita wani wuri, dole sai yana cikin fargaba kenan. Yanzu mun daina bacci sai da ido ɗaya. Haba, yanzu ya iyayen yaran nan za su ya zami? Me yasa iya arewa ake wannan abu? Me yasa matsalar daga gwamnatin arewa ne? Me suke yi? Gaba ɗaya alkawarurrukan da kuka ce za ku yi babu. So ni dai kawai ina miƙo saƙon jaje ne, Allah ya ba ku haƙuri. Sannan kuma ba wani abu da zami, ba wani ɗan siyasa da zai zo ya taimaka mana, Allah ne kaɗai zai taimaka mana. Za mu tashi tsaye, za mu miƙa addu'ar mu ga Allah, za mu kai ƙarar ku, da ku da kidnappers ɗin duk za mu kai ƙarar ku. Ba shi kenan ba, za mu kai ƙarar ku. Allah kaɗai ma ya isa, ba abin da zai faru da su insha Allah. Ku yi haƙuri.
Mutane na, an tashi lafiya? Ya zafi? Wai kuna ce min kwana biyu babu update, babu update. Wallahi ba wai babu update bane, kawai dai jimamin 'ya'ya 25 ɗin nan da aka sace 'yan bindiga shi ya daddame mu wallahi, muke ta jalje. To ko kai niyya ma zaka dasa kyamaran kai magana, ba zai yiwu ba. Kai ma duk da dai baka fi ƙarfin wannan ibtila'i da ya faɗa a kansa ba. Muna kira ga shugabanninmu, don Allah don Annabi a dubi halin da muke ciki, a sau yaran nan, a taimaka. Tunda dai za ku iya magana buƙata ta biya, don Allah dan Annabi a rufa mana asiri. Mu muke dangwala muku ƙuri'a. Duk wani ci gaba da za ku samu a rayuwa, mu ɗin dai talakawan nan mu muke muku, mu muke muku. Bai kamata ku mana wannan sakayya ba, sakayya ma mafi muni. Ku dinga iban 'ya'ya mata kuna zuwa ana musu fyaɗe, ana musu waye mutuwa tashi. Kuma duk idan an tashi siyasa.
Assalamu alaikum 'yan matan Kannywood wanda suke zuwa suke mana labari akan wa'annan 'yan matan da aka yi ɗauke su. Dan girman Allah mun roƙe ku, a cikin ire-iren mu Hausawa akwai mutanen da ba sa jin Turanci. Dan girman Allah ku dinga mana da Hausa. Ki ga labari kamar mai labaran America. Dan Allah ku dinga mana da Hausa, kuna mana gwari-gwari. A cikin ire-iren mu Hausawa akwai wanda ba sa jin Hausa. Sai ki ga abin an shiga cikin duhu, kawai an ga hoton ne an posta kawai ake mishi like, amma ba dan an san abin da ake faɗa ba. Dan Allah ku dinga mana da Hausa. Sai ki ga abu kamar ana labaran America. Ubangiji Allah fito da bayan Allah nan. Mu ma fa 'yan Najeriya ne. Kullum a cikin jimamin wannan tararrabe tashin hankalin muke yi. Ko hanya ka yi dare kana wargaban inda zaka koma gida, ka billa hanyar ka, ka san ka koma gidanku. Ko a hanya ka yi dare a mota kana tunanin ya zaka yi ka billa ka je gida. Zaka je lafiya ko za a samu akasin haka? Kullum a cikin fargaban haka, a cikin fargaban haka ake. Duk wanda yake Najeriya a cikin tashin hankali da fargaba haka yake. Kofar gida in zaka fita aka yi mangariba zuwa isha, 12 zuwa 1, kana fargaba ya zaka yi koma cikin gidanka. Mu ma duk a cikin jimamin wani abin muke. A cikin duk wanda yake cikin Najeriya iya cikin wani tashin hankali da wannan tararrabar rayuwa da wannan masifa da ake cikin rayuwa. Ubangiji Allah ya fitar da mu. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Su kuma Ubangiji Allah ya bayyana su wanda suke cutar mu kuma suke kwarin mu a cikin shugabannin mu. Ubangiji Allah ya sanya da zai yi da su. Dan Allah dan Annabi ne da roƙona da nazo ɗaya, duk wacce za ta yi magana yar Kannywood ta dinga sakewa tana mana magana da Hausa. Hausa ne suke sauraron bidiyo mu, mu kuma Hausawa ne muke Ganin su. Sannan ana liking ɗinsu ne kawai don an ga sun posta wannan postan bayan Allah da ake tararrabin ɓatan su, amma ba wai don me ake dan ana jin su bane. A dinga taimaka mana yaran nan, ko Ubangiji Allah ya bayyana su. Mu kuma da muke kaiwa muke kuma Ubangiji Allah ya kare mu, shikenan bas, Allah ya tsare mu. Da Allah ya dinga duba 'yan mata, a taimaka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, inda ya fito fa ya ce bai ga abin da zai raba shi da Sayyada Sadiya Haruna ba, domin kuwa ma alamu suna nuna fa zai iya mayar da ita ɗakinta. To aka hakan ne dai wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ta yi magana akan cewar anya kuwa Gfresh yana da hankali, domin kuwa fa yanzu Sayyada Sadiya Haruna ta fi ƙarfinsa ko da a masana'antar TikTok, ba ma kaɗai a auratayya ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hi viewers. Wai da Allah na barin tambaye ku, ba Sadiya ta yi aure ba? Ba ta aure wani ba? Har ta ce tana da ciki? Ba an ce ta yi aure. Kai kai. Wai wace ne? Wace kwayan TikTok za ku yi wayo ne saboda Allah. Ta ce ta yi aure Abuja, ta ce da na je wajen mijina Abuja. Da na je wajen mijina Abuja. A'a, ba an ce ta yi aure ba. Ya kuma na ganta da G-Fresh? A'a, za a maimaita haji kenan. To, sabuwa ta sabuwa. A'a, ba an ce ta yi aure ba. A ta ce an ce tana da ciki, ta kusan haihu. Na ce wani ciki? Saboda Allah ba. Ana shuhuliya ƙasar da. To ita yanzu amaryan G-Fresh ɗin, kin yadda da kika ce wai waye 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 ba zai aure G-Fresh ɗin ba sai Garba. Naga kamar ita da Garba za su fi daɗewa ne. Kisan shi baya fushi, ko me za ta mishi ba zai damu ba. Ko me za ta yi, kowane iya shege za ta yi, ba zai damu ba, ya ce shi baya fushi. Kisan shi kuma Allah ya zuba mishi su ruwan sanyi a zuciya. A a a a. To in auren ya mutu, auren da ta ce ta yi din, har ta gama abin nan kenan? Har ta gama ta kaba kenan? To, a ba ta yi aure ba. Ako na farkon ma ƙarya ne. Kawai faɗa take. Zai yiwuwa fa ta yi auren fa. Sadiya ba ta ce ta yi aure ba ta yi ba fa. Zai yiwuwa ta, ni na imani ga Allah ta yi auren nan. Sadiya ba ta aure ba, ba ta ce ba ta yi aure. Ta yi. Auren nan na ji auren sati 2 ne wannan na wannan kara. Har ya mutu. Na ga wata mata ce wai yanzu ta zama amarya. Aure fa ake ta yi TikTok na aure. Auren ma irin like baya ma irin kaga mutum ya aure ne ya dinga baka sha'awan nan. In auren TikTok ma abin sha'awa ne da su. Na ji wata ta ce an ce ba zan hauru ba, to ta auru yanzu ta yi aure. An ce ba za ta ba mai auren ta, to yanzu ta yi aure. Ga ita kuma ga wannan. Ga su ta kusa ta kamo ta ba yanzu ba za a dinga ƙirga musu. Ita wannan auren ta yanzu ne ya kai nawa kenan? Yanzu za a dinga kirgawa. Yanzu ita da Sadiya, Sadiya ne a gaba, ita ne a baya. Eh, suna bin juna yanzu nan. Kafin ki sani za ta kamo ta ita ma. Competition ne, za su kamo ta. A'a, G-Fresh. La la la. An sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda 'yan masana'antar TikTok suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suka tofa albarkacin bakinsu bisa kwamushe 'yan mata a jihar Kebbi. Inda dai wasu daban-daban fa suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu, inda suke magana akan cewar fa ya kamata hukuma fa ta tashi tsaye domin kuwa a san su waye suka kwamushe waɗannan 'yan mata.
Sannan kuma ya kamata a je gidan iyayensu domin a kwantar musu da hankali, domin kuwa fa ba kowane iyaye ne za su iya haƙura ba suna ganin 'ya'yansu, amma dai ba yacce suka iya. Sannan kun ga yadda fa Nana Aisha ta fito take ƙalubalantar G-Fresh bayan da ya ce fa shi bai ga me raba shi da Sayyada Sadiya Haruna ba, inda dai ta fito take magana akan cewar anya kwa G-Fresh yana da hankali. Sadiya Haruna fa ta riga da tafi ƙarfin shi ko a ina ne, ba ma a auratayya ba, har a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.